Alhamdulillah, jamhuriyar ƙasar ta Nijar ta zama ita ce dai kan gaba, ko kuma mu ce dai jagaba a yankin ƙasashen yammacin Afirka, kamar daga gefen zaman lafiya da kuma nuna wa makiya akan cewa tabbas su masoya ne. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Da farko dai za dai ku da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya rantaba hannu akan umarnin shugaban ƙasa na kafa kwamitin ƙwararru don fara aiki da ƙungiyoyin tarayyar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika dai kuma masu sauraro za dai ƙara jin yadda ƙasar ta Burkina Faso ta sake dakatar da wasu gidan jaridu akan cewa suna yada labaran ƙarya da kuma labaran tarzoma, musamman masu BBC da kuma su DW da gidan rediyon Faransa da DW Jamus da dai sauran wasu gidajen jaridu. Kuma DW ta Jamus da kuma karan kanta ita BBC. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai kuma ƙara jin irin yadda aka fara taro a ƙasashen yammacin Afirka a ƙasar ta Kenya domin tattaunawa da majalisar da Bankin Duniya domin hanyoyin da ya kamata a bi domin shawo kan irin matsalar da ke taɓarɓaruwa a yankunan Afirka, kama dai daga matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda juyin mulki ke ci gaba da ƙara tsamari. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. General Abdurrahman Tchiani ya rantaba hannu akan umarnin shugaban ƙasa na kafa kwamitin ƙwararru da fara aiki da ƙungiyar tarayyar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar tsaron ƙasa, ya rantaba hannu kan umarnin shugaban ƙasar na buƙatar kafa wani kwamitin ƙwararru da ke alhakin kunnawa da kuma hanzarta aiwatar da ayyukan haɗin gwiwa tsakanin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Shirin kafa wannan kwamiti ya zo ne bayan shawarwarin taron ministocin ƙasashen Sahel da gudanar a birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso a ranar 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, wanda ya jaddada buƙatar kafa wani kwamiti ƙwararru da suka sadaukar da kai wajen fara aiki da ƙungiyar tsakanin ƙasashen mambobi. A kwamitin dai yana ƙarƙashin jagorancin Ambassador Adeni Elo, mai baiwa Janar Tchiani shawara kan harkokin diflomasiyya da dabaru. Kwamitin ya kuma ƙunshi wakilin ma'aikatu da cibiyoyi daban-daban, kuma zai yi nazari kan dukkan ɓangarorin haɗin gwiwa a muhimman fannonin raya ƙasa da kuma tsaro, diflomasiyya da tsaro a cikin ƙasashen mambobin ƙungiyar Sahel da nufin inganta zaman lafiya da kuma kawo ci gaba a yankin. Janar Tchiani ya ƙara jaddada akan cewa tabbas haɗin gwiwa da kuma haɗin kai hakan shi ke ƙara ciyar da ƙasa gaba. Matuƙar idan aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to fa babu wata ƙasa da za ta iya kawo wani cikas. Ƙasar ta Burkina Faso ta sake dakatar da ƙarin kafofin yaɗa labaran ƙetare a ƙasar tata. Burkina Faso ta sake dakatar da ƙarin kafofin yaɗa labaran ƙasashen ƙetare daga ƙasar kan labaran da suka yada na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch da ke zargin sojoji sun kashe sama da mutane 200. Gwamnatin sojin ƙasar a yanzu ta haramta kafofin yaɗa labaran Faransa na TV China da shafin Le Monde da Guardian da kuma tashar DW ta Jamus. Wakilin gidan jaridar BBC ya wuce a ranar Alhamis da ta gabata gwamnatin sojin Burkina Faso ta umarci dakatar da gidan jaridar BBC Hausa da kuma Muryar Amurka wato BOA. Kakakin gwamnatin ya ce an yi musu azarbaɓi wajen ba da rahotanni, inda ya ce gwamnati ta kafa kwamiti da zai bincike da gano gaskiyar abin da ke faruwa akan irin waɗannan rahotanni da suka watsa, inda suka zargi hakan kan cewa tabbas wannan fa saba ka'ida ne, kuma kazalika wannan ba daidai ba ne fitar da irin waɗannan rahotanni. Haka zalika dai kuma shugabannin ƙasashen Afirka da dama na haɗuwa a Nairobi, ƙasar ta Kenya, babban birnin Kenya, domin halartar taron yini biyu na ƙungiyar raya ƙasashen ta duniya wato IDA ƙarƙashin Bankin Duniya. Taron zai magance matsalolin ci gaba da nahiyar Afirka ke fama da su tare da yin aiki wajen samar da hanyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen. IDA wato IDA wani ɓangare ne na Bankin Duniya da ke taimakawa ƙasashen duniya mafiya talauci 75, 39 cikinsu 39 daga cikin 75 sun kasance a nahiyar Afirka. Cikin shugaban da za su halarci taron akwai Andry Rajoelina daga Madagascar, sai Julius Maada Bio daga Saliyo da Lazarus Chakwera daga Malawi. Akwai kuma Samia Suluhu Hassan daga Tanzania da Hassan Sheikh Mohamud na Somaliya. Sauran su ne.
Evariste Ndayishimiye daga Burundi da kuma Mohamed Ould Ghazouani na Murtaniya da Azali Assoumani daga Comoros. Waɗannan dai su ne dai waɗanda za su halarci taron. Idan kuma muka ƙasa garzaya ƙasar ta Najeriya, inda kuma farashin mai ke ci gaba da ƙara tashin goron zabi, yayin da 'yan ƙasa dai har yanzu sun rasa inda za su sa kansu. Al'umma na ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin mai a faɗin Najeriya, abin da ya sa masu sayar da man a kasuwar bayan fage ke cin karensu babu babbaka, inda suke sayar da shi akan lita ɗaya akan 1,200 duk lita ɗaya a wasu yankuna. Tun makon da ya gabata ake ganin dogayen layuka na ababen hawa a gidajen man da ke sayarwa, yayin da wasu kuma suke kulle saboda yayin da kuma wasu gidajen man suke kulle saboda ba a sayar da mai a ciki. Lamarin na zuwa ne yayin da a baya-bayan nan kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce ya magance matsalar da ke janyo ƙarancin mai. Kamfanin ya bayyana kan cewa sun magance matsalar da ke janyo ƙarancin mai, sai kuma ƙarancin mai yana ƙara wadatuwa cikin ƙasa. Ita ma ƙungiyar dillalan man fetur ta iskar gas ta arewacin Najeriya, wato Argma, ta ce akwai wasu tarin matsaloli da suka assasa yanayi da ake ciki, kuma ya zama dole a lalubo bakin zaren su. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a Abuja, babban birnin Najeriya, da wasu jihohi gidajen mai sun ƙara kuɗin da suke sayar da shi tsakanin 750 zuwa 800 akan kowace lita ɗaya. A gidajen man NNPC da suke sayar da shi kan 617 kowace lita ɗaya, sai dai akwai dogayen layukan ababen hawa a wannan gidajen man. A jihar Jigawa kuma an rufe gidajen mai da dama, inda 'yan bumburutu ke sayar da man kan naira 1,100 kowace lita ɗaya. A wasu yankunan jihar Lagos kuwa masu sayar da man a kasuwar bayan fage na sayar da lita 5 ta mai akan 5,500. Akasarin gidajen mai a Alimosho da Ojo da ƙaramar hukumar Badagari a rufe suke, sannan akwai dogayen layuka ababen hawa a gidajen mai. A Jos, babban birnin Plateau, an ga dogayen layuka a tsirarrun gidajen man da ke sayar da man, kuma bayanai na cewa suna sayar da shi ne akan 800. Idan kuma a garzo Kanon Dabo da ke ƙasar ta Najeriya, inda ma dai anan wasu gidajen mai da dama sun kulle ba sa sayarwa, yayin da wasu gidajen man 'yan tsiraru ne suke sayar da man, kuma nan ma akwai tarin dogayen layi na fitan hankali. Sai dai kuma 'yan bumburutu ne dai ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, yayin da dai suke sayar da man akan kowace lita, suke sayar da lita ɗaya a matsayin kuɗi naira 1,200. Tabbas dai dubbannin al'umma dai sun shiga halin kaka ina iyakan irin abubuwan da ke faruwa. 'Yan Najeriya na cikin damuwar matsalar man fetur da tun shekaru suke fama da tsadarsa, amma yanzu ƙarancin sa ya ƙara ta'azzara lamarin. A gidajen man gwamnati ana sayar da man ne ƙasa da naira 620, amma wasu jihohi irin su Sokoto da Kano da Jigawa ana sayar da man har sama da naira 1,000, wanda hakan ya ƙara jefa dubbannin al'umma cikin wani hali. Tun lokacin da sabon shugaban ƙasar Yawo Bola Ahmed Tinubu ya mai da mai ya koma 600 da wani abu sakamakon janye subsidi da aka yi, 'yan Najeriya suna ta kuka da kuma koke-koke domin ganin man ya sauko. Sai kuma kwatsam a cikin makon nan aka waye gari da ƙara tashin man tsada, maimakon daga 600 ya yi ƙasa, sai kuma yanzu ya koma 800. A 800 ɗin ma sai ka sha bakar azaba da bakar wahala kafin nan ma ka iya samun man. Tabbas sai wannan mulki ta ƙasar ta Najeriya sai dai mu ce inna lillahi, da Allah ya kawo mana sauƙi da kuma Allah ya kawo mana ɗauki irin abubuwan da ke faruwa a yankunan ƙasashen Afirka.